Darasi na uku akan yadda za ku fara samun kuɗi kimanin $100 a duk wata ta hanyar ɗora bidiyo a YouTube. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Idan ba ku manta ba, tun satin da ya gabata muka fara gabatar da shiri akan yadda za ku na samun kuɗi kimanin $100 a duk wata ta hanyar ɗora bidiyo kawai a YouTube. Wanda a cikin darasin nan mun yi darasi na farko, sannan mun yi darasi na biyu. Darasi na farko mun yi bayani akan yadda za a buɗe channel, ita kanta YouTube channel ɗin. Darasi na biyu kuma akan yadda za a yi wani saite-saite. To a cikin wannan darasin insha Allah, wanda shine darasi na uku, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wato za mu yi bayani akan irin bidiyon da ya kamata a ce ka fara yi ko kuma kake za ka ɗora a YouTube ɗinka, sannan kuma da yanda za ka ɗora bidiyon. To kafin mu shiga cikin darasin, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma a yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Kamar dai yadda aka sani, YouTube dai ɗaya ne daga cikin manya-manyan shafukan da ake samun kuɗaɗe a social media. Ko in ce a wannan lokaci, tun a wancan lokaci ma har zuwa wannan lokaci. Yana daga cikin manyan shafukan da aka fi samun maƙudan kuɗaɗe da shi, muddin ka tsaya ka dage. Sai dai kafin samun kuɗaɗen da shi, dole sai ka bi ƙa'idoji kamar yadda na faɗa tun a bidiyo na farko da na biyu. Dole akwai ƙa'idojin da za ka bi wanda sai ka bi wannan matakai kafin ka je ka samu nasarar da za ka fara samun kuɗin. Daga cikin matakan kuwa shine, idan ba ku manta ba, akwai tara subscribers guda 1000. Za ka fara da subscribers babu ko ɗaya har sai ka tara subscribers 1000 waɗanda suke bibiyar channel ɗinka. Sannan kuma za ka ci gaba da ɗora bidiyo har sai ka ɗora bidiyoyi wanda idan aka haɗa awa tasu ta kai awa 4000. Wanda wannan shine babban sharaɗin YouTube, wanda dole sai ka haɗa waɗannan abubuwa sannan za su yi monetizing na channel ɗinka ta yadda za su fara baka damar samun kuɗi ta hanyar ɗora wannan bidiyon da kake yi. Wanda in dai ka bi hanyoyin da ake buƙata, sannan kuma ka tsaya ka jajirce, to haɗa $100 zuwa sama ba wani abin tashin hankali ba ne. A duk wata za ka na iya haɗa, kuma duk wata za su na biyan ka muddin ka haɗa wannan adadin dala. Wanda a wannan lokaci da muke ciki $100 ta kai kusan kimanin wajen 150,000 ko ya zuwa sama da haka. To kaga kenan idan ka dage ka kafa channel ɗinka kake gabatar da bidiyo a ciki, duk wata kana iya samun kimanin kuɗin da ya kai 150 ma har ya zuwa sama. Kaga insha Allahu wannan dai ya ishe ka kana ɗan samun na kashewa, ya fi a ce kana ta amfani da wayarka da lokacinka da kuma datarka suna ta ƙarewa a banza. Ina mai ba da shawarar muddin kana da lokaci, domin ita YouTube aba ce wadda sai kana da lokaci, sai kana da lokacin da za kana ƙirƙirar bidiyo kuma kana editing ɗinsa, sannan kana ɗorawa, kana sharing ɗinsa. Sai kana da wannan sannan za ka samu damar da za ka yi, ba aba ce wanda kawai za ka yi wannan abu shaf shaf ka zo ka yi abu kuma nan take ya gama. Duk wanda ka gani a farko sai da ya fara shan wahala kafin ya fara samun kuɗin. Ba ma harkar YouTube kaɗai ba, ko ma wace harka ta duniya dole sai an bi ta sha wahala sannan za a zo a fara samun kuɗin. To kada dai mu yi ta bayani kai tsaye, abin da ya kawo mu shine na ce zan yi bayani akan bidiyon da za a ɗora, irin bidiyon da ya kamata a ɗora, sannan zan nuna kuma yadda ake ɗora bidiyon. To kafin ka fara YouTube dole ya kasance akwai wata idea ko kuma akwai wani abu wanda ka iya wanda kake so kana gabatar da shi a YouTube ɗin. YouTube ba sa buƙatar ka je ka ɗauko bidiyo daga YouTube ko daga TikTok ko daga Facebook ko daga wani wajen ka zo ka editing ɗinsa ka zo ka ɗora. Muddin ka yi wannan, to da zarar ka haɗa abubuwan da ake buƙata, idan ka yi apply, in ka zo ba su karɓe ka ba. Za su ce ma abubuwan nan an riga da an yi amfani da su. In ba ka yi masa ba, za a iya baka copyright a kansu. Saboda haka ba sa buƙatar waɗannan abubuwa. Da haka dole kai ne za ka yi creating bidiyon ka naka na kanka. Yanzu misali kamar wannan channel namu, idan kun lura muna review ne akan abubuwa ko muna kawo wasu abubuwa wanda za ku ga mu ne muke ƙirƙirar wannan abun sai mu kawo shi, ba wai na ɗauko wani bidiyon daga wani wajen ba ne. Misali idan ka yi editing na bidiyo za ka iya koyar da editing. Haka idan ka iya ko mace ta iya girki, haka za ta iya koyar da girki, ko tana da wata idea akan wani abu za ta iya koyar da shi, ko sana'ar da ka iya za ka na koyar da wannan ɗin, ko kuma za ka iya samo labarai sai ka zo kana karanta su, ka haɗa hotuna su zama kamar bidiyo. In dai ba ka ɗauko wani sound ko wata murya ka yi amfani da ita ba, kai ne za ka gabatar da wannan ɗin sai ka zo ka ɗora. Duka wannan YouTube sun yarda da shi. Sannan ba sa son bidiyon da ya danganci abin da ake fitar da tsiraici ko bidiyon abin da ya danganci abin da zai iya tada hankali ko kuma abin da aka hayaniya ko aka yi wani rikici ko aka yi ƙone-ƙone ko jini ya fito da sauransu, duka ba sa son irin wannan. Kawai sun fi son abin da kai ne ka yi creating ɗinsa, wato kai ne ka ƙirƙire shi.
Shine in ba ku satar amsa, za ka iya nemo labarai. Idan ka nemo labarai, sai ka zo kana karanta shi, ka yi recording ɗinsa, ka zo ka nemo hotuna ka haɗa ka haɗa, sai kuma ka ɗora shi. Hotunan kuma ya kasance hotuna ne tsaftatattu kuma masu kyau, ba waɗanda za su tada hankali ko kuma za su kawo wani abun ba. Idan ka yi wannan ka ɗora, to lafiya lau ne, za ka iya channel ɗinka za ta iya zama abar karɓiya. Idan ko ba wannan ba, akwai wani abin da ka iya. Misali, wani ka iya gyaran fanka ne, za ka iya duk lokacin da aka yi gyara za ka iya kafa wayarka, ba sai da kyamara ba, ka iya kafa wayarka ka ɗauki bidiyon yadda aka gyara, ka faɗi bayanin yadda aka gyara da matsalolinsu. Idan kai injiniya ne, idan haka dai duk wani abin da ka san za ka iya, to za ka iya yin haka da shi ta hanyar YouTube. Wanda idan kana yi kana ɗorawa, ka ga riba biyu: mutane da yawa za su na ƙaruwa ta wannan dalilin naka, sannan kuma wasu za su na neman ka muddin suka san address ɗinka, ka ga kamar ka tallata kanka. Baya da haka kuma, idan ka cika matakan da ake buƙata, YouTube shi ma za su biya ka. Kaga kenan ka samu kusan riba uku in har Allah ya sa ka dage. To waɗannan su ne ire-iren bidiyon da ake ɗorawa. YouTube dai ba sa son bidiyo na copyright, shine abin da ya kamata a sani. Babu yanda ka je ka ɗauko bidiyo, ko da ba a YouTube ka gan shi ba, ko a ina ne ka gan shi, ka je ka ɗauko ka ɗora shi, to zai zama reuse content. Dole sai dai ka ɗauko naka ko ka ƙirƙira naka ka zo ka ɗora. Sannan bayan an ɗora bidiyo, ana buƙatar a masa editing domin ya ɗan fita ko yayi kyau haka. Saboda wani bidiyo idan ka ɗauka akwai wani abubuwan a cikin wanda ba ka so su fito, ko akwai wani hayaniya haka, to dole sai ka editing ɗinsa, wanda shi ma kansa editing darasi ne mai zaman kansa wanda dole za mu yi shi. Yanda za ka yi editing domin ka fara ɗora bidiyon ka a YouTube, insha Allahu shi ma za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku yanda za ku yi editing ɗin da application, kuma dukkansu a waya za ku yi. So abu na gaba shine akwai wani application mai mahimmanci wanda ya kamata a ce kun je kun ɗauko shi a YouTube, wato YouTube Studio. Application ne wanda idan waɗanda suke amfani da YouTube, wasu suna amfani da YouTube Studio ne na application, wasu kuma suna amfani da browser. To gaskiya har ga Allah wannan shine YouTube Studio kamar yadda kuke gani. Ta cikinsa ka iya komai da komai da ya danganci YouTube, duk za ka iya yi, ka yi gyara, ka yi biye, duk za ka iya yin ka ɗora bidiyo. So yana da kyau ku shiga YouTube, ku shiga Play Store ko App Store, ku je ku rubuta YouTube Studio kamar haka, sai ku ɗauko shi, ko YT Studio, sai ku ɗauko ku zo ku ɗora Gmail ɗin naku da sauransu. Yana da muhimmanci kuma shi ma wani lokacin idan darasi ya nisa sai dai kuga kawai ina shiga ta cikinsa ina yi, ba sai ina shiga ta browser ba. Abin da ya sa na yi amfani da browser, wasu ba su da application ɗin na YouTube, shi yasa ta browser kai tsaye za a je a yi, amma za ku iya ɗora ta YouTube, za ku iya ɗora ta browser. Yanzu sai yanda za a ɗora bidiyo. To dama da farko ya kasance ka ƙirƙiri bidiyon ka, ka tsara shi ko ka editing ɗinsa. Hanyoyin ɗora bidiyo guda biyu ne. Za ku yi amfani da wannan application na YouTube, sannan ku yi amfani da browser ku da kuka buɗe YouTube ɗin a kanta. Idan ta nan za ku yi, duka ba matsala, idan kuma ta can ɗin za ku yi browser, shi ma duk ba matsala. Saboda haka yanzu abu na farko da ya kamata ku yi, za ku shiga inda kuke so ku ɗora. Na gaya muku idan ta browser ne ko idan ta application ne duka za ku iya. Tunda ta browser muka fara gabatar muku da abun, to za mu shiga ta browser mu ne sai mu yi searching YouTube. Amma application kai tsaye ya fi, saboda kun ga shi kansa ba sai ka rubuta ba. Duka dai inda ya fi ma sauƙi nan za ka je kai. To bayan ka shigo YouTube ɗinka kamar haka, dama already akwai icon ɗinka a nan, sai ka danna nan wurin, sai ka zama da browser taka desktop. Idan ka zama da ita desktop kamar haka, sai ka jira. Idan ka jira har sai ta buɗe. Bayan ta buɗe, sai ka duba daga nan wurin akwai icon shi ma naka za ka ga ya fito, wato hoton tambarin da ka ɗora na ita wannan ɗin taka, na channel ɗin taka, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka duba a nan, idan ya fito akwai inda aka rubuta YouTube Studio nan kenan, sai ka danna shi. Bayan ka danna daga nan, idan ka jira shi ma za ka ga ya buɗe maka wani waje wanda kun ga tun a darasin sukan baya mun nuna waɗannan wasu abubuwan a nan. Yanzu sai yanda za a ɗora bidiyo. Idan kun lura a nan ga inda aka rubuta upload video, sannan a nan wurin akwai inda aka rubuta create. To hanyoyin biyu ne, ko dai ka ɗora ta nan ko kuma ka ɗora ta nan inda aka rubuta create ɗin. To in ka shiga ta nan zai baka damar ka ɗora bidiyon. To kafin na ɗora muku ta nan ɗin, bari in sake nuna muku yadda ake ɗorawa ta ita kanta YouTube ɗin, normal YouTube application wannan kenan. Shi ma za ku na iya ɗauko shi domin ku yi amfani da shi, ba dole sai ta browser ba. Shi yasa nake ce muku hanyoyin biyu ne. Misali shi ma idan kuka shiga kansa kamar haka, bayan ya buɗe, to kai tsaye akwai Gmail. Idan ba Gmail ɗin ne aka yi ba, sai ku danna wannan wurin inda kuka ga icon ɗin nan. Bayan kun danna, sai ku shiga nan inda aka rubuta switch ɗin nan, sai ku danna. Da zarar kun danna, to sai ku duba, za ku ga inda aka rubuta, ko in ce za ku ga Gmail ɗin naku, za ta kawo muku Gmail ɗinku da yawa a kai. To sai ku zaɓi Gmail ɗin da kuka buɗe wannan channel ɗin da shi. Da haka yanzu za mu jira idan ta kammala ta kawo mana dukkan Gmail ɗin namu. So sai mu zaɓi Gmail ɗin da muka buɗe ita channel ɗin namu da shi. Wanda idan mun duba wannan shine Gmail ɗin namu, gashi nan za mu danna kansa. Bayan mun danna, to shikenan, yanzu channel ɗinmu ta hau. To yanzu in za ku ɗora bidiyo ita a cikin YouTube application, ga wannan alamar plus ɗin, to shi za ku danna, sai ku danna kansa kamar haka. Bacin kun danna za ta kawo muku waje. Kun ga akwai create a short video, Akwai short video da ake ɗorawa, wanda irin bidiyo kamar na TikTok, ƙananan bidiyo za ku iya ɗora su. Amma wannan upload a video ɗin, to shine wajen da ku ɗora bidiyo. Sannan nan wurin shine wajen live, nan kuma create post, idan rubutu kake so ka yi za ka yi. Amma wannan shine mafi muhimmanci. To kun ga ta nan za ku shiga shi ma sai ku ɗora bidiyon. Idan kuka danna kansa kamar haka, zai kawo ku gallery na kan wayarku. Wato zai kawo muku hotunan ku gabaki ɗaya na kan wayarku. So sai ku zaɓi hoton da kuke so ku ɗora. Misali wannan hoton ne, so sai mu taɓa kansa kamar haka. Oh, ba hoto ba, bidiyo. Sai mu taɓa kansa. Bayan mun taɓa, to zai kawo mana a nan. A nan za mu yi create title na wannan bidiyon. Misali bidiyon namu akan me muka yi? Mun yi bidiyo akan misali yadda za ka samu kuɗi a YouTube. So nan sai ka rubuta, ga nan suka ce create a title. To nan sai rubuta yadda zan samu kuɗi a YouTube ko yadda ake samun kuɗi, misali kuɗi a YouTube. Title na bidiyo na kenan misali. So sai nan inda aka ce add a description. Shi description kai bayani ne akan ita YouTube, ita bidiyon taka. Misali wannan bidiyo mun yi shi ne domin samun kuɗi a YouTube. Idan ka bi matakan da aka bi kaza da kaza dai haka dai description, wanda kuma idan ana cikin bidiyo za ku an ce an ajiye link ɗin a description, to nan wurin shine description. Idan kana so za ka danna kansa ne, idan ka danna sai ka rubuta bayanin da kake so ka rubuta. Sannan sai nan wajen shine visibility. Shi da idan bidiyon kana so ya kasance ka sake shi ne kowa da kowa ya ga, to sai ka danna, sai ka bar shi a public ɗin nan. Idan ba a public ma ka gan shi ba, sai ka zama da shi public. Idan kana so ka zama shi unlist ne, sai kaɗai wanda ka ba link za su gani, to za ka zaɓi wannan ne. Idan private ne, ba ka so kowa ma ya gani, to a private za ka bar shi. Haka idan schedule ne, kana so ka yi schedule ɗinsa ta yanda sai lokaci ya cika. Misali yanzu ka yi bidiyo, ba ka so ka ɗora shi sai cikin dare, kuma cikin dare ba ka samu dama ba. To za ka iya zuwa ka yi schedule ɗinsa ka saita daidai wannan lokacin. To da zarar lokacin ya yi, bidiyon zai saki kansa. Za ka ga ya yi publish na kansa, kowa da kowa zai gan shi. Amma wannan shine na farko publish, a shi za ku ɗora ta da so kuke bidiyon ku ya yaɗu. Sai nan wurin location, idan kana so za ka iya searching location ɗin da kake so su fi ganin bidiyon ka, misali a yankin da kake da sauransu, sai ka rubuta, wanda shi wannan duk ba wani komai ba ne. Bayan nan sai nan wajen comment, idan kana so bidiyon ayi comment a kai sai ka kunna on, idan ba ka so ya kai off. Daga nan sai ka danna next. Bayan ka danna next zai nuno ma nan. To bidiyon naka shin kowa da kowa zai iya gani? Idan kowa da kowa zai iya gani sai ka sa nan. Idan kuma ba ka so sai iya kaɗai waɗanda ba su kai under age ba, to sai ka danna nan. To kowanne ka zaɓa cikinsu yayi, daga nan sai ka danna upload. Shikenan bidiyon ka zai hau, kana gama bidiyon ka ya gama hawa YouTube. Yanzu mu koma cikin browser. Ita browser idan za ku ɗora shi ma na nuna muku ko dai nan ko dai nan. To duk wanda kuka zaɓa wajen ɗaya ne. Idan ka danna create shi ma zai kawo maka waje kamar yadda ya kawo a can ɗin nan. Idan muka yi zooming gashi nan upload video, go live da sauransu. Sai ka danna upload video. Idan ka danna upload video zai kawo ka wannan shafin daban, wanda a nan ma zai ce ka yi selecting file, wato ka zaɓo bidiyon naka, sai ka danna wajen. Idan ka danna zai kawo ka kan wayarka, sai ka zaɓi bidiyon da kake so ka ɗora kamar haka dai kawai sai ka danna kansa. Bayan ka danna daga nan zai kawo maka nan wuri wanda a nan bidiyon naka zai yi uploading, wanda gashi nan yanzu ya yi upload. To bambancin ɗora bidiyo da browser da kuma YouTube application shine ita browser ta nan direct za ka iya ɗora thumbnail na bidiyon ka. Thumbnail shi ma thumbnail abu ne mai muhimmanci kuma abu ne wanda shi ma ya kamata a ce mun yi bidiyo daban a kansa. Thumbnail shine irin hoton da za ku fara gani kafin bidiyo. Za ku ga hoto an ɗora hoto ko an ɗora hoton mutum gashi nan ya nuna wani abun haka dai, irin hoton da za ku fara gani a fuskar bidiyo kafin a shiga ga bidiyon. Wanda kuma idan kuka danna bidiyon to ba nan hoton ba ne a ciki, shi ma bidiyon daban. To wannan shine thumbnail. Shi YouTube application sai ka ɗora kuma sai ka dawo YouTube Studio sai ka zo ka ɗora wannan ɗin. Ita kuma browser in ka ɗora a lokacin da aka ɗora a lokacin za ka iya ɗora thumbnail ɗinka. So da haka gashi nan wurin a nan za ka fara creating title, nan kenan. Za ka yi creating title, sunan bidiyon, nan bayani akan bidiyon, nan kuma thumbnail. Thumbnail ɗin nan za ka iya ɗora naka wanda ka ƙirƙira a wayarka, ka je ka editing ka gyara shi kai komai za ka iya ɗora shi. Nan kuma wannan abubuwan da za ku ga suna ɗan motsawa hakan nan, wannan guda ukun. To su kuma za su ba ku damar ɗora bidiyo. Ok. Za su nuna muku wani ɓangare daga cikin bidiyon wanda idan kuna so ya kasance shi ne a farkon bidiyon kafin bidiyon. Shi ma sai ku zaɓe shi. Sai nan wurin sai ku danna wurin, shi ma idan kun yi creating playlist, shi playlist kamar foldoji ne, sai ku yi creating wanda kuna ajiye hotunan bidiyon. So idan kun yi creating, idan ba ku yi ba za ku iya danna wajen sai ku yi creating playlist. So bayan nan sai nan shi ma kamar da nuna muku a can sai ku yi yes ko no. To daga nan kenan step uku ne.
Bayan nan sai na bidiyo, sai za ka yi checking, sai visibility irin na can ɗin nan wanda nuna muku na YouTube application wanda aka zaɓi private da sauransu. Daga nan shikenan, akwai wajen da aka rubuta next, nan wurin sai ka danna. Bayan ka danna, daga nan bidiyon ka zai hau kai. Bayan ya hau, shikenan, yanzu ka ɗora bidiyo. To daga nan za ka iya copy na link ɗinka, duk wanda ka tura wannan link ɗin. Misali wannan in ka yi copy ɗinsa, duk wanda ka turawa to zai je ya ga bidiyon nan. Ita ma haka can normal application idan ka yi, zai baka dama ka je ka ga wannan application ko in ce ka ga wannan bidiyon. Misali yanzu idan ka yi next kamar haka, shi ma zai kawo ka, amma dole sai ka ɗan cike dai waɗannan abubuwan tunda na yi bayanin sa, shi yasa ba sai na ƙara yi a nan ba. Yawwa, ka yi wannan sai ka yi next. Idan ka yi next zai kawo ka nan wurin, ka zo ka sa add screen, duk wasu wani editing dai na bidiyo da sauransu, ko ka ɗora bidiyo a ƙarshen bidiyo, ko ka ɗora subtitle, duk ta nan ake yin su. Idan kana so ka yi duk ta browser zai baka dama, idan baka so kai tsaye sai ka wuce, dama wasu ba yi ake ba. Daga nan zai ma searching bidiyon nan da copyright a kansa ko ba copyright. Gashi nan copyright a nan. So gashi nan a nan yana searching, yana searching, yana searching, zai search. Idan da copyright tun a nan zai ce ma bidiyon da copyright, saɓanin browser, ai saɓanin YouTube application, shi baya nuna wannan. To idan ya gama, in dai ba copyright za ka ga ya nuna ma ba copyright. Idan ko bidiyon da copyright za ka gani. Shi copyright ba sai ko da bidiyon da ka ɗauka ne da kanka, to za ka iya samun copyright a kai muddin ka yi amfani da wasu abubuwa. Misali ka yi amfani da ko wani sound wanda ba naka ba, ko wani hotuna haka wanda dai suka saɓa ƙa'ida da sauransu, to za a iya nuna copyright. To kun ga a nan ya nuna ba copyright a nan, gashi nan ya sa good, to babu copyright kenan. To daga nan in ka tabbatar haka kawai sai ka danna next. Bayan ka danna next, to daga nan zai kawo ka nan wurin wanda shine in ce muku akwai private, akwai public, akwai waye. Gashi nan sai ku zaɓa a wane ɓangare bidiyon naku kuke so ya kasance. A public ne, to sai ku bar shi. Daga nan kawai sai ku danna save. Nan kenan sai ku danna save. Bayan kun danna save, to daga nan shi kenan. So dole nan sai kun zaɓa. Yawwa, ga public ai ban zaɓe shi ba. So daga nan sai kawai ku danna finish. Bayan kun danna finish, daga nan bidiyon ku za ta hau. Shikenan, kun yi upload na bidiyon ku. Kun ga zai iya kawo muku ku yi share sa a WhatsApp, Facebook da sauransu. Sannan kuma ga link ɗinsa, idan kuna so ku yi copy sai kawai ku yi copy. Duk inda kuka tura shi za a ga wannan bidiyon naku. Kun ga nan ban sa title ba, shi yasa ya fito da wannan sunan, amma da na sa title zai fito normal kamar yadda kuka saba ganin kowanne. To za mu dakata a nan. Mun yi bayani akan yadda za a ɗora bidiyo, ko in ce za a fara ɗora bidiyo, da kuma ire-iren bidiyon da ya kamata a ce an fara ƙirƙira ana ɗorawa. Za mu dakata a nan saboda kada bidiyon ya yi tsayi, sai mun haɗu a wani darasin na gaba insha Allah. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Kada a manta a yi sharing domin wasu su amfana.